Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu masu tushe.
Ganyen gwanda ya kai matsayin da in kana dafa shi kana sha, duk wata cutar da ka sani wanda take illa wa jikin ɗan adam, Allah yana bata kariya. Shi yasa magidanta da tijai in suna tafasa ganyen gwanda suna sha, za ka ga duk ciwon da yake damu su. Masu yawan fitsarin nan wanda ba diabetes ba, in suna sha yana da tasiri. Yanzu mutumin da yake da matsala na zafin al'aura da kankancewar al'aura, ya tafasa ganyen gwanda, sai kuma ya ɗauko tsamiya guda 8. Wannan na baku bayani akan mai ɗaukewar sha'awar shekara guda, wadda cutar sanyi ta masa illa. Wannan na ce guda 8 ko? Wannan shi ne nake faɗa. Na farko akwai ganyen gwanda, na biyu akwai tsamiya, ganyen gwanda guda ɗaya. Kun san shi magani na musulunci yana da kamiya, yana da kamiya nasa, adadi kaza a sha lokaci kaza da kaza. Ya sa ka tambayi Anas bin Malik akwai hujja akan haka, yace tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan dabi shanun tsaba na habbatu sauda ya zuba a hannunsa, sai ya watsa, sai ya sha ruwa ya haɗe, sai Allah ya warkar da Annabi Muhammad. Yace wannan dalili yasa manzon Allah ya tabbatar da habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sa wasam wal maut. Idan aka samu ganyen gwanda guda ɗaya, sai a samu tsamiya guda 8, sai a samu ganyen mangoro guda 8, sai a samu albasa rabi, sai a samu tafannuwa dunkule guda 3, tafannuwa dunkule 3, sai a samu batir kankana. Ban san yanayin yadda bubi yake ba, kamar mu a Bauchi na naira 100 ya ci. Yaya faɗi na naira 100? Nan kuna da a ina ke kawo muku? Ha? Don haka ne ko biyu ma a kafa gaskiya nan to kuna da to kamar na naira 100 zai ba da hannuna? Na naira 100 ya isa. Sai a hamma shi Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda yake tafasa ruwan citta yana sha, Allah yana kare shi daga cutar ƙarancin mani a ciki. Yasa duk wanda yake zuwa harami zai ga ba abin da Larabawa suke sha kamar shayi na zanjabil. Ganyen cittan guda 3 ake so. Ku lissafa mu, mun samu guda nawa? Guda 7 ko? Ha? Guda nawa? Guda 7, karanto mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha? A mu a can wallahi wannan 200 ne. A Bauchi ba? Wallahi 200 ne. Allah ya sa saƙon ya shiga musu, suna mana tsada. Kuma gashi ja. To kun ga wannan? Za a iya yanka shi duka gaba ɗaya ce. In aka yanka shi da ɓawon, ai ku gane da wani abu guda ɗaya. Abu Marwan al-Andalusi ya ce da namiji ya san fa'idan bawon kankana, da duk lokacin da ka kawo kankana sai dai matarka ta shanye cikin ta tara maka bawon ta aji. Ai kuma ka gane duk dabban da ake bashi bawon kankana sai ya fi mai dabban lafiya. Wallahi bawon kankana da kankana idan yanzu haka kawai lafiyan ka kalau, ka dafa kankana da tsamiya da tafarnuwa, wallahi in baka da ba kankanan ko bawon, sawa'an bawon sawa'an da cikin, ka dafa shi da shi da tafarnuwa. To ko da ciwon sanyinka, akwai mutumin da ba ciwon sanyi yake da shi ba, ma yana da ƙarancin sha'awa saboda abu uku. Saboda shi mai za'aful jinsi ya ce abu baka hukuncin ɗaukewar sha'awa sai ka duba akwai amradu sukar, cutar diabetes yana kawo. Na biyu, maganin hawan jini yana kawo. Na uku, cuta na uduwi, wannan cutar sanyi yana kawo. Na huɗu, bawasir yana kawowa. Na biyar, talauci da damuwa. Talauci yana ɗauke sha'awa. Ko ba ɗaukewa? To yanzu ana muku misali. Ana muku misali da kuna ji na? Kana gidan haya an baka notice. Matanka tana da ciki, baka da kuɗin kai ta asibiti. An koro yaranka daga islamiyya, an koro su a makarantar boko.
Sannan kuma kana wajen verification, kuma albashin bai shiga hannunka ba. Akwai matsala? Ha? Sannan kana cikin wannan layin verification ɗin, sai a kira ka waya, naƙudan matanka ya tashi, dole ka nemo a kai ta asibiti. Ka ɗauki babur kana tafiya, ko kuma kana tafiya kan abin hawa, sai mashin ɗin ta yi faci. Baka da ko sisi, an taimake ka an maka faci, 'yan sanda su kama ka, baka da lamba. Wannan akwai sha'awa. Ha? To damuwa da talauci yana ɗauke wa namiji sha'awa. Amma wasu malaman kuma suka ce ɗa namiji, Albani a cikin Ahkamul Jana'iz ya ce akwai sauƙi wajen malamai, mace za ta iya wankan gawa wa ɗa namijin da bai balaga ba, amma namiji ba zai yi wankan gawa ma 'ya da bata balaga ba, domin su mata ya ce suna da rauni, suna da tsoro, amma namiji kuma sha'awarsa zai iya tashi masa ko da ba a kan wani abu. Ita shi yasa ba za a yi namiji ba. Waɗannan magunguna da muka lissafa su, sai a nemo ruwa lita 4. Ya ruwa lita 4 yake? Yanzu an babu galan, pure water suke da shi. Pure water guda nawa ke lita 4? Pure water fa, ku bani wannan pure water. Wannan how many cl? Ha? How many cl ne yake 1 liter? 100. Ko ba ka ba? 100 ne. Takwas ɗin ne ko? Shi ne 4 liter ko? To, sai a sa guda 10, zai iya ƙonewa. In ya sha wuta zai ƙone. To wannan shi ake ce masa ma'ul udwi. A ƙasar Larabawa, a Jazair litansa ya kai dirham kusan 50 ko 60 zance. Lita lita suke dafa shi ake ba mutum kawai je dinga sha. To duk namijin da yake shan wannan, da shi da matarsa, Allah da duk cutar sanyin da yake jikinsu za a samu sauƙi. To sai dai tashin hankali na farko shine in cutar sanyin yayi yawa sai ya sa ka bayan gida da fitsari. Fitsari kan ba kakkautawa, kana yi, kana yi, kana yi. To sai na biyu ɓangaren mata. Wannan batir a yau da daddare a samu wanda zai sayi wannan guda ɗaya. Kuna ji na? Sai ka je gida ka yanka. In ka yanka shi ya yanku, sai ka samu tsamiya guda huɗu. Tsamiya akwai bambanci da tsohuwar tsamiya da sabon tsamiya, wanne ne ya fi magani da amfani? Akwai dalili? Ha? Akwai dalili? Ha? Yawwa. Tsohon tsamiya duk sinadarin da yake jikinsa ya ƙone, ɗanɗano ne kawai. Sabon tsamiya shine sinadarinsa yake da amfani. Kamar aure ne za ka yi kana so ka aihu, da 'yar shekara 60 da 'yar shekara 18, wace ce tafi kusa da haihuwa? To haka bambanci tsakanin tsohon tsamiya da sabon tsamiya. Yasa duk mai shan tsohon tsamiya in yana da ulcer sai ya tayar masa, amma sabon tsamiya ba zai tayar ba. An fahimta? Sabon tsamiya shine asalin wanda ake buƙata. Idan kuwa haka ne, sai aka ce to da mutumin da ya busar da ganye a inuwa da wanda ya busar da shi a rana, wanne ya fi amfani? To haka hukuncin tsamiya yake. Ai saboda tsamiya ta yi expire, saboda ta yi expire ta fita daga hayyacinta, shi yasa take haɗewa da ƴan uwanta kuma take yin baki. Kun fahimta? Saboda ta yi expire ta fita daga cikin sinadaranta, shi yasa take haɗewa ta yi baki ta yi duhu. Amma lokacin da take sabuwa tana haɗewa ta yi duhu? Ha? To wannan shi ne. To sai ka samu tsamiyan guda huɗu. Wannan haka yayi. Tafannuwa dunkule ɗaya. Ka samo pure water guda huɗu. Hudu. Eh, wannan na mutum ɗaya ne fa. Yau ake so mutum ya sha. In an sake dawowa an haɗu mu ji labari meye hukuncin da aka samu. Tsamiya guda huɗu.
Ana zai kare kenan yau ma.
Na? Kuma ko da kettle mutum zai iya dafawa. To wannan ana so mutum ya jarraba haka. Sannan na biyu, sai aka ce ‘ya'yan kankana, duk ɗa namijin da yake amfani da ‘ya'yan kankana, suka ce tasirinsa akan abin da ya shafi kowa jinsiya ya zarta duk wasu itatuwa da ka sani.
Suka ce ita kankanar ba wai ma 'ya'yan ba, da mutum zai ci ija kankanan ya mai da shi ruwa ya sha awa 1 kafin ya kwanta. Suka ce tana shiga hanyoyin jini da jijiya take, ya tasar da jijiyan, ya tasar da jinin. Jini in yana circulating a jikin ɗan adam shine yake samun ƙarfin sha'awa. To 'ya'yan kankana idan magidanci yana da ɗaukewar sha'awa, sun yi saɓani, suka ce da 'ya'yan kankana da saiwan namijin gwanda wanne ne ya fi tasiri wajen ɗauke, wajen dawo wa ɗa namiji da sha'awa? Nan sun samu saɓani, amma ni wanda na fi tarayya da shi shine wanda ya ce a yi amfani da saiwan namijin gwanda. Me bambanci? Ya ake bambance namijin gwanda da macen gwanda? Ha? Rashin haihuwa, barakallahu. Namiji na haihuwa ne? Wace ke haihuwa? Da za ka ce namijin gwanda za ka ga yayi ganye yayi komai amma ba zai yaya ba, sai dai ya yi mai fure. To wannan ka samu saiwansa ka wanke shi da gishiri aka jika shi a ruwa na awa 24 mutum ya sha, suka ce duk abin da yake nema na abin da ya shafi nishaɗi wal quwwa, suka ce insha Allah zai samu. Amma shi kuma 'ya'yan wannan amfaninsa a jikin namiji shine aka ce in ka tara shi, ka niƙa shi, ka sha shi kamar yadda ake shan shayi, suka ce to shi ma daidai yake da wancan, amma gaskiya na gwanda ya fi tasiri. Yasa aka ce duk wanda zai sha kankana kar ya sha kankana sai yana tauna 'ya'yan kankana. To wanda yake shan kankana yake tauna 'ya'yan kankana a lokaci da yana magani guda uku. Yana maganin abin da ya shafi toshewar mafitsa, toshewar dubura, ko da abinci ya yi blockage yana sa abinci ya narke, sannan kuma yana ƙara wa namiji sha'awa, kuma yana ƙara masa kuzari. Amma ana so mutum ya sha shi awa 1 kafin ya kwanta, kuma ba a so kana shan sa ka ci abinci. Suka ce duk mutumin da yake cin abinci awa 2, awa 3, awa 1 kafin ya kwanta, suka ce sai ya samu cututtuka guda uku: yawan kasala, tumbi da ɗaukewar sha'awa. Sannan na biyu kuma, duk mutumin da yake shan Maggi Star, kun san Maggi Star? Shi ma an yi bincike an gano yana daga cikin sinadarin da yake da shi wanda yake sanya wa ɗa namiji ragewar sha'awa. Kuma yana da monosodium glutamate, shi kuma yana sa bugawar zuciya, yana sa yawan ciwon kai, yana sa zafin jiki, yana ɗaga wa mutum BP. Kuma kana gama cin abincin da magi yayi yawa a ciki zaka ji kishin ruwa, kana shan ruwa jikinka zai mutu. Amma in kana so ka gane illar magi a jikinka, sai ka shiga website, sai ka sa side effect of Maggi cube. Kar ka sa Maggi Star, ka sa Maggi cube. Cube shine CUBE. An kai matakin da wata ƙasa, ba zan faɗi ƙasar ba, saboda sun ga illar da magi yake wa mahukuntansu, suka ce da a kama ka da magi a shago kana sayarwa, gara a kama ka da wiwi, za a iya maka rangwame. Saboda an gano duk manyan ci magi ya kashe su. Kuma dole ma magi mana illa, a ci ɗanye, a ci dafaffe. Amma yaya za ka gane haka? In kana so ka gane hatsarinsa, ka je ka samu Maggi Star guda shida. Kana ji na? Sai ka samu 750 mil, kamar kwano ƙarami kenan ko? Sai ka jika shi. Idan ka jika, an gari ya waye, kana da dama biyu, ko abokinka ko bunsuru. Kaga ai shi abokinka zai iya baka jawabi. Wallahi in ka ɗauka ka ba ma bunsuru, ni na gani a Jazair, an ɗauka an ba wa bunsuru, har na bar ƙasan bai barbara ba.
Wallahi
Ya zalunci abu. Da ma ko? To ga wani shayi. So kuma duk wani bincike na lafiya da ake yi na magani, a jikin me ake yi? Dabba.
Wallahi.
Na'am. Yawwa, akwai solution. Assalamu alaikum. Amana na al'umma, likitoci na addini da likitoci na zamani, shine duk abin da suka ga yana da hatsari su sanar da al'umma, hukuma ta ɗauki mataki. Wannan ba shi ba ne? Shi yasa aka ce hatta ruwa, in akwai ruwa da kuka sani, ruwa na roba, in akwai ruwan da ka sani na roba a Abuja ko a Kano ko a Bauchi, wanda in an sha yana hana fitsari, to a guje shi, yana kawo ciwon koda. Ai duk ɗan adam da baya fitsari, kodarsa tana cikin matsala. So da aka ba a kama suna. An fahimta? Duk mutumin da baya fitsari, kodarsa tana cikin takura.
Rashin shan ruwa hatsari ne ga ɗan adam. Ka lura in kai azumin Ramadan aka yi zafin rana, fitsarinka yana canza kala kuma fitsarinka yana zafi. Me yasa? Saboda ruwa bai samu ya wanke wannan kodar ba. An fahimta? To magista hatsarinsa da shi da kafi zabuwa duka suna da waɗannan sinadaran. Kuma duk wanda yake cin waɗannan nau'in magen, in yana cin abinci kullum zai dinga jin zafin zuciya da bugawar zuciya. Kuma in kana cin wannan, ko ɗanka ne ya maka laifi ka masa faɗa da ƙarfi, sai ka zo kana huci kamar maciji. Kuma ba za ka yi dogon tafiya ba sai ka yi haki. Kuma ka dinga tumbi kenan. Akwai solution. Duk ƙasar da suka ci gaba a duniya ta yi minti 15 rage mana za mu dasa karatu. Akwai solution. Solution shine sai ku je ku nemi wani magi ana ce masa, duk magin da kuka san bai da ɗanɗano mai ƙarfi, da bai yanzu na faɗi sunan magi ya zama na musu talle. Ya zama siyasa zai shiga ciki. Idan ko zan faɗi sunan magin, to zan faɗi sunan ruwan da na shekara 20. Ba fa'ida. Ba fa'ida. Saboda haka yanzu ya rage ma kowa a cikinmu. Ka je ka zauna da matanka, ka ce a cikin magunan da muke da su a nan, wani magi ne wanda bai da ɗanɗano mai ƙarfi a ciki? Kuka dai ban ce magi saba, magi cube na ce. Na ce ka je ka duba side effect of magi cube, zai fito maka da hoton. Kuma in ya fito maka da aka iya gane shi akwai a kasan ku ko babu. To na biyu, sai ka yi ƙoƙari ka binciki wani magi ne wanda bai da ɗanɗano. Akwai maguna sosai wanda wata matanka sai ta sa guda, matan mu ba sun kai matsayin da ya zama ba sa sa gishiri, wannan mage ba shi ne ba. To na adalci ne. Kuma na biyu, kuna ji, ba ku albishir, wallahi tallahi dan ƙauye ya fi ɗan maraya lafiya. Baya wannan ciye-ciyen. Baya yi. Kira da shawara da nasiha shine duk mutumin da ya san yana cin karas, yana cin kabeji, yana cin kokomba, waɗannan ganyayyaki in inda yake sayan su ya tabbatar da ruwan da ake musu bayi yana alaƙa da source na ruwan ƙazanta, ya guji ci. In yana ci ba zai taɓa rabuwa da typhoid ba, kuma ba zai rabu da goiter ba. Shi yasa har abada Kano ba za ka taɓa rabuwa da cutar typhoid ba, saboda bincike ya gwada wani ruwan da ake ba ma lambun ma bayan gida ake ɗiba a zuba masa. Sannan duk inda ruwan kwata yake bin lambu, to duk al'umman da suke wajen ba za su dinga rabuwa da typhoid ba, saboda wannan ruwan ƙazantar shine ya ba ma wannan shukan ruwa. Kamar hadisin da manzo Allah yake cewa naman da ya ginu da mene? Haramun. Me ya cancanta? Ba wani ya wuce ba. Wa mat'amuhu mene? Wa malbasahu mene? Wa ghudhiya fa anna yustajabu la. An ci da shi haramun, an sha da shi, gashi mutum, amma Allah ba zai amsa ba, saboda source ɗin da ya ginu a jikinsa haramun. To a kiyaye. Menene abin da ya kamata mu yi amfani da shi a gurguje akan maganin hawan jini, typhoid, malaria? Akwai wani ciwo da yake faruwa na tsakuwar koda, kidney stone da gallstone. Jama'a, an yi bincike an samu ganyen mangwaro ake busar da shi. In aka busar da shi, a ɗebi cokali uku a sa a tafasasshen ruwan zafi. In aka sa a tafasasshen ruwan zafi ya kwana, da safe ka sha, yana karya dutsen, ya rugurguza shi, ya fitar da shi da izinin Allah, kuma ya warkar da ganyen mangwaro ake busar da shi ba adadi. Amma kafin a busar sai an wanke da gishiri, saboda ba a san ƙwarin da suka hau kai ba. In aka wanke aka busar da shi a inuwa aka nika. Akwai gallstone, wani tsakuwa da take fitowa a mara, yana rugurguza ta kuma yana fasa ta da izinin Allah. Idan aka samu namijin da baya aihuwa saboda an gano ƙwayoyin halittarsa, akwai mutumin da muna yara ya wahalar da ni, har na gan shi bana, in yana cikin aji bana shiga. Sai aka waye gari kuma ya yi aure kusan shekararsa 10 bai taɓa haihuwa ba. Yadda muke wannan darasi a Bauchi a wani masallaci Kiran Locus muna yi.
Sai wani bawan Allah ya zo, sai ke ce mu, malam, ni malami ne a wata makaranta. Ba fa shine wahalar da ni din ba, wani ne daban. Ya ce yau shekara na 10 wallahi ban taɓa haihuwa ba, kuma duk gwaji an mun. Amma yanzu wannan abin da ka faɗan nan zan je in jarraba. Ganyen mangwaro ake nema guda uku, a niƙa shi, albasa rabi a niƙa, a zuba ruwan zafi, ba a buƙatar komai. Awa 1 kafin ka kwanta ka sha. Wallahi ya sha da wata ɗaya, na yi tafiya na dawo, ya ce matarsa ta je asibiti an same ta da ciki, yanzu ɗan watansa 13 ko shekara guda. Ahmad sai da aka nema a kashe masa aure a Kaduna, yanzu ɗansa kusan watansa 3. Akwai wani custom shekaransu kusan 20 da mata ba aihuwa, wannan Allah ya kawo masa mafita. Mu gode ma Allah, Allah yana son mu da yi mu ahli sunna ya turo mana Annabi Muhammad. Yasa manzo Allah ba mugu ba ne, shi yasa ya ce ballighu anni. To ganyen mangwaro yana da kyau, ba abin da yake maganin cutar asma kankanin lokaci kamar ganyen mangwaro guda 14. A tafasa shi, a bashi ya kwana a sha. Asma a tsakanin sati 1 zuwa kwana 10 ake rabuwa da ita da izinin Allah. Haka bronchitis, wanda shi ba asma ba, shi ba pneumonia ba, iska ko ƙura mutum ya dinga tari wanda baya fita, yana maganinsa. Ganyen mangwaro idan mutum ya ƙone aka barbaɗa garin ganyen mangwaro, kwana 2 zuwa 3 yake tsotsewa ya bushe da izinin Allah. Ganyen mangwaro tafasa shi shi kadai a sha yana maganin hawan jini. Ganyen mangwaro yana maganin cutar uric acid. Wannan shine cutar da yake damun manyan mutane a tsakanin Yola, Kaduna, Abuja, Maiduguri, Bauchi, Kano. Babban mutum yana fama da ciwon gwiwa da ciwon kafa. Za a ga mutum in ya kwanta kullum kafansa na ciwo, in 'ya'yansa da matansa za su kai awa suna matsawa ba zai gaji ba. Yana tashi baya ya kama, kafaɗarsa kamar an ɗora masa kaya, sai haki. In yayi tsayuwan sallah sai ya ji kamar gara ya tsuguna. Wannan aka ce sai wannan wanda yake so ya warke dole ya daina cin nama, ba zai ci kifi ba, ba zai ci koyi ba, ba zai ci hanta ba, ba zai ci koda ba, ba zai sha madara ba, ba zai sha nono ba, ba zai ci wake ba, ba zai ci awara ba. Wannan duk protein ne ai, to sai ya rage. Wallahi ka samu ganyen mangwaro guda 14 aka tafasa ka sha, ka warke da izinin Allah. Zan tsaya akan cutar hepatitis. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Allah cikin nasararsa mun samu maganin cutar hepatitis ba tare da kaje ka kashe kuɗi ba. Abin da ake so shine duk shawarar da likita ya baka, kar ka ci kaza, kar ka sha kaza, ka kiyaye. Ƴaƴan gwanda ake samu guda 9. Ƴaƴan gwanda, ƴaƴan na ciki, papaya seed, sai a cire ledar da yake jiki sai ka tauna. In ka tauna shi bayan ka karya, bayan minti 30 sai ka sha ruwan zafi da safe da yamma. Akwai waɗanda na san a cikin kwana 40 suka ce da koda da hanta Allah ya ba su lafiya. Kwana 48. Kama ya za a yi kana shan magani kana karya dokar likita? Shi yasa mu ba mu da saɓani da likitocin asibiti, ko muna sha'awa Allah ya sa Najeriya a samu tsari irin na Sudan da Algeria. Za a kira likita a zaunar da likitan asibiti, likitan gargajiya, likitan musulunci. Sai ɗan jarida ce, to a matsayinka na likitan gargajiya, idan aka zo da cutar hawan jini ya kuke magani? Ya ce to muna amfani da kaza da kaza, amma in ba a warke ba sai mu ce je asibiti. Shi kuma asibiti zai ce eh muna magani, mu bashi kaza, mu bashi kaza, mu hana shi kaza. In mun ga ciwon ya saba da hawan jini sai mu ce je wajen likitan musulunci, wanda daga shi ba za a sake zuwa wajen kowa ba, zai haɗa ka da Annabi Muhammad. Yasa Adamawa ne ko Yola ne? Adamawa sai nake cewa Adamawa sai ko? Gaskiya likitocin ku sun burge. Wallahi na musu addu'a. Na fi shekara 5 da sanin Adamawa State likita babban consult. Na rantse da Allah abu zai daure masa kai a asibiti, ya bugo min waya ya ce ina son maganin musulunci a ban kaza, a ban kaza, kuma wallahi a samu nasara. Darakta ya gaya mun, kuma ni na ga zahiri a ofis ɗinsa. Wallahi likitoci da yawa suna zuwa ba su da saɓani, amma ba fitsararre marar kunya kamar na bariki. Duk likitan da ya kyamaci manzon Allah ya yi asara. Shi yasa muna hira da wani, na yi magana akan cutar HIV, sai ya ce malam ka ɗan yi gaggawa. Na ce bai gaggawa? Ya ce ka ba da fatawar da ba scientific evidence a ciki. Na ce akwai scientific evidence da ya wuce manzan Allah? Na ce ni ina magana under Islamic umbrella ce, cewa haidar kawo reference na hadisi, annabi ya ce Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da magani. Wanda ya sani ya sani. Na ce to kai baka sani ba. Na ce kuma sannan ɗauko wayar ka, ya ɗauko iPad ɗinsa. Na ce ka sa benefit of black seed oil. Na ce ka sa black seed oil for HIV by Elizabeth Renter. Yana sawa sai gashi ya fito rubutu brrrr.
Elizabeth Ranta ta ce ta yi bincike domin man habba yana da sinadari is antiviral, antivirus, antimicrobial, anti-inflammation. Waɗannan sinadarai, musamman antivirus nan da antiviral, duk cutar da yake cikin jini zai iya faɗa da shi. Ta ce sai ta ɗauki mai cutar HIV, sai ta bashi cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Ta ce tana ba da 10 mil by morning, 10 mil by evening time. Ta ce after 6 month therapy, there is no any detectable HIV virus in his body. After the HIV virus has gone. Ta ce ta wata 6 ya sha da safe, ya sha da yamma, a wata 6 ba a samu ba. Bayan shekara guda ta ce aka samu babu cutar a jiki. Ko a yanzu ka je ka rubuta "Black seed oil for HIV by Elizabeth Ranta", normal Elizabeth Ranta kuma Ranther, Ranta. Ga wani arne wanda shi ma duk rubutunsa akan magungunan musulunci, ko da ke zan faɗa da turanci kirista, ana ce masa Professor As. Na karu da mutumin nan, na amfana da shi. Addu'an da nake masa, Allah ya musulantar da shi. Wallahi wannan mutumin ya yi bincike wanda a cikin likitocin musulunci na yanzu ba wanda yake tocin ɗin itatuwan musulunci ya kawo references na bincike, scientific evidence akai kamar wannan As. As ne ya ce shi zai iya rayuwa da habbatin sauda da zaitun da kustul hindi a matsayin magani ba tare da ya je asibiti ba. As shi ne ya ce yana kalubalantar likitocin duniya, duk wanda ya ce glaucoma ba ta da magani, ya zo ya warkar da habbatin sauda. Jiya wani yake ce min mahaifinsa na da glaucoma, habbatin sauda da aka ɗora shi a kai da ma'u bakak almusa, Allah ya fara buɗe idon. Glaucoma a motsa da ido, kana ganin idon ka a buɗe amma baka gani. Allah kiyaye. To duka waɗannan musulunci ya zo da shi. Kuma abin sha'awa, abin da zai ƙara baka sha'awa shine